Gawuna, shigo, shigo Gawuna.
Ai, aka yi ne.
DJ, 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 DJ. Kwankwasiya amana jajirtaccen jagora da Allah duk wanda yake tsaye a Akwai kujerun zama isassu, a zauna da Allah. Nan duk wanda ba mai kyamara ba ne, a zauna da Allah. Da Allah a zauna.
To duk mu tafi, mu tafi kowa.
Yawwa, rogo, idan ku je gidan ku da
Ba wannan ɗin ba, duk wanda ba a cikin ba amfanin mutanen da ba aiki suke ka zauna wancan.
Da na kalli Karamar hukumar Nasarawa ta yi. Daga can farkon aikin sai na hango tsohon jagoran karamar hukumar Nasarawa na APC, wanda shi ma ya yi aiki a Kwankwasiya tun baɗin baɗaɗa. Alhaji Usman Bala, da Allah shi ma a tafa masa, shi ne tsohon jagoran Nasarawa APC kuma mai ba gwamna shawara na musamman a kan harkar gidan gwamnati. Wato Excellency, yadda Nasarawa nan ta nuna ta yi dugum, sai na tuna da wata waƙa da ake mana yara, ban sani ba ko za ku iya taya ni. Lugu-lugu ta nuna, lugu-lugu ta nuna, ta kuma ta nuna. Alhamdulillah, Nasarawa ta nuna lugub, Garin Malam ta nuna lugub, Dawakin Tofa, garin su tsohon gwamna Ganduje, garin su shugaban kantoman jam'iyyar APC na ƙasa, shugaban ta gashi nan ya karɓi shahadar Kwankwasiya da mataimakinsa. To me za mu ce da Allah? Me za mu ce da Allah? Alhamdulillah, ya ce da izinin ka zan kira ɗan masanin Kwankwasiya, mataimakin gwamna kuma kwamishinan ƙananan hukumomi, His Excellency Comrade Aminu Sultan Gwarzo, domin ya gabatar da jawabi.
Da girma gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Gida Gida, Abba Daren Daga, da girma shugaban jam'iyyar NNPP ta jihar Kano, Dr. Hashim Dungurawa, da girma sakataren gwamnatin jihar Kano, Dr. Abdullahi Baffa, da girma shugaban ma'aikatan fadar gwamnatin jihar Kano, Malam Shehu Wada Sagagi, masu girma kwamishinoni, ɗan majalisar tarayya, 'yan majalisar jiha, special advisors, SSS da SS, masu girma jerin shugabanni na jam'iyyar da suke nan, masu girma shugabanni na ƙananan hukumomin Nasarawa, Garin Malam da Dawakin Tofa, da mataimakin shugaban ƙaramar hukuma na Dawakin Tofa, house leaders da suke a nan, da kansiloli, da masu ba da shawara, da supervisory councilors, 'yan uwana 'yan jam'iyyar NNPP, 'yan Kwankwasiya daga Nasarawa da Dawakin Tofa da Garin Malam, sabbi da tsofaffin.
Duka yau wannan rana, rana ce ta farin ciki, rana ta tarihi mai ɗimbin yawa a wannan jiha tamu mai albarka. Yau muke shaida mai girma jagoran jam'iyyar NNPP ta jihar Kano, gwamnan Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, ya karɓi waɗannan shugabanni na mulki na ƙaramar hukumar Nasarawa da ƙaramar hukumar Dawakin Tofa da ƙaramar hukumar Garin Malam, tare da kansilolinsu da supervisory councilors da advisors da house leaders da kuma members na houses na waɗannan ƙananan hukumomi da ma wasu da ba sa cikin wannan guda. Da girma gwamna ya karɓe su yanzu nan zuwa cikin jam'iyyar NNPP. Kowannensu ya yarda, ya gamsu, ya yanke hukunci cewa zai baro ko ya baro jam'iyyar APC ya dawo jam'iyyar NNPP. Da girma gwamna, muna taya ka murna ƙwarai da gaske da wannan tarihi yau da aka kafa. Muna taya shugaba na wannan jam'iyya da shugabancin jam'iyya da ɗaukacin 'yan jam'iyyar NNPP a jihar Kano da ma Najeriya baki ɗaya murna na wannan abun alkhairi da ya faru yanzu. Kuma in Allah ya yarda, kowane ɗan bani akwai wanda muke magana da su, magana ta nisa, suna nan, za su ɗauko cancakar za su dawo cikin tafiyar jam'iyyar NNPP Kwankwasiyya. Wani abubuwa babu lokaci da mu sai mu fede biri mu zarge shi tas, amma dai muna cewa wannan ƙaramar hukuma ko ƙananan hukumomi guda uku nan, kowace tana da irin tarihinta, tana da irin matsayinta, tana da irin darajarta a cikin tafiyar siyasa a wannan jiha ta Kano mai albarka. Ƙaramar hukumar Nasarawa yau ita ce ƙaramar hukuma da aka fito da ɗan takarar jam'iyyar APC daga cikinta. Kuma wannan ɗan takara bai ci akwatinsa ba, bai ci mazaɓarsa ba, bai ci ƙaramar hukumarsa ba. Al'ummar Kano suka ce bai cancanci su ba shi amanarsu ba. Ƙaramar hukumar Nasarawa a maganar ƙuri'a da yawan jama'a da tarin mabambantan mutane daga fuskoki daban-daban, babu irin ta jihar Kano. Kowa ya gani irin rawar da wannan ƙaramar hukuma ta taka, ta sake dawowa, ta sake takawa, ta ce mu ne dai, kuma in dai haka muke, haka za mu yi, haka muka yi maimaita. Ƙaramar hukumar Dawakin Tofa, ƙaramar.